Samu wannan misalai daga ciki. Mu ko a nan garin Bauchi akwai wanda da yana karantar da sunna, kuma yana ma zafi, yana ganin ma cewa kamar shi kaɗai ne kawai ke karantar da sunna. Akan mimbari zai buɗe baki ya zagi wanda yake so, tun daga 'yan ɗariƙu har zuwa 'yan ƙungiyar Izala, duka zai buɗe baki ya zazzage su. Amma sai aka waye gari yanzu shi ne ma yake zuwa yake tafiye-tafiye, yake zama ma da su 'yan ɗariƙun wanda da yake zagi. Har ma abin takaici, sai ka je yana cewa wai malaman Ahlus sunna ba sa yaye masu tarbiyya, wai yanzu 'yan ɗariƙu su suke yaye almajirai masu tarbiyya. Kaga wannan magana akwai son zuciya a ciki. Ai na ganin babu wani mai tarbiyya kamar wanda za a karantar da shi ya bi annabi sau da kafa kuma ya bi annabi sau da kafa. Amma maras tarbiyya kan ai shine wanda zai ga cewa wani ya fi annabi daraja, maganar wani ta fi ta annabi daraja, wasu sun fi sahabban annabi daraja. Ina ganin kamar su ne marasa tarbiyya. Amma daman zagi kam ba wani wanda zai halatta ma zagi. Ko a addinin Christianity zagi haramun ne, ballantana addinin Musulunci. In ga mutum yana zagi, ya kama wannan ya zaga, ya kafirta wannan, kuma bayan shi ba kafiri ba ne, dama wannan ɗabi'arsa ce, amma ba sunna ce ta karantar da shi haka ba. To amma shi sai ɗauka wai sunna ce take karantar da mutane wa rashin tarbiyya. Wannan magana tasa gaskiya ce? Ba gaskiya ba ne. Sunna tana ba da tarbiyya ne. Na farko, ta karantar da kai ka san babba babba ne a kanka, girmama babba. Na biyu, ka san zagi ba daidai ba ne, cin mutunci, aibantawa duk ba daidai ba ne. Na uku kuma, ka san cewa da Allah da annabi da addinin Musulunci sun girmi kowa, ba za ka fifita maganan wannan kansu ba. A lokacin da wani ya faɗi son zuciyansa, ba za ka mai kara ka ce to ba za a ɗauki nasa saboda shi yana da wasu mahasin ɗinsa ba. Duk abin da yake da shi mai kyau bai kai na annabi ba, na annabi ya fi nasa kyau. Duk abin da yake da shi bai kai addinin Musulunci ba, domin addinin Musulunci shine kaɗai addinin da Allah zai karɓa ran gobe kiyama. Don haka ka zo kana cewa wai babu tarbiyya, a'a, rashin tarbiyya kamar ka koma shine ma za ka samu bai da tarbiyya, domin duk zage-zagen nan shi ya ta yi, kai har yana ganin ma kamar ire-iren mu munafukai ne. Domin zai wahala yanzu wannan masallacin akalla kai na ganin ya kai shekara 16 ko 20 ma, amma yana ganin zai wahala ka ga mun zo mu ɗauko wasu mu zo muna tsine musu, muna tura musu ashar akan mimbarin nan. Kwana yi ba a yi, amma shi zai yi wahala ya yi juma'a biyu bai irin wannan zage-zagen ba. Amma hakan wai mu ne marasa tarbiyya, shi ne mai tarbiyya. Ya ga ya shiga mota ya je ya zauna da 'yan ɗariku wanda suke da wata salati da ta annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da kake cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, a zuciyarka ba kana jin cewa kawai kana faɗin abin da Allah ya yarda da shi. Amma a lokacin da ka ɗauko wani salati wanda ake cewa wai karanta shi daidai yake da Qur'ani sau 6,000, kaga kai tsaye ana ce maka ka bar karanta Qur'ani kai karanta wannan salatin ne kawai, abin da ake nufi kenan. Amma yanzu ya samu dama sai zage-zage ke yi. Dole da daman yaranta yana damunsa, yaro ne, kuma wasu suna ganin cewa kamar dama yana da ɗan matsala. Kuma in dai ba mai matsala ba kan ba za ka zo kai kwandemin sunna a dai duniyar sunna da ake ciki a yanzu. Zai yi wahala kaga an ce yau sun yi wani taro kaga ana faɗa, ana wani iskanci, ana waye, zai yi wahala. Amma waɗancan mutanen a yi ba matsuwa maza da mata, a yi waye, a yi waye, a yi waye, duk su ne masu tarbiyya. Amma su da sunna su ne ba su da tarbiyya. Allah ya sa ya gane. Don haka Mus'ab bin Sa'ad yake cewa ɗayan biyu zai same ka, imma ya rinjaye ka ka bi shi, ko kuma ya cutar da kai kafin ka rabu da shi. Kuma yanzu dabaran da suke yi kenan, suna ta bi suna zagawa ana so a yi haɗin kai, a yi haɗin kai tsakanin wanda yake da wani waliyin da ya fi sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, Amma kuma shi wani ɗin an haife shekara 1150, ratansa da su shekara aƙalla ka ce 1000. Mafi alkhairin mutane shi yana da wasu wanda su sun fi waɗancan daraja. In ma shi ɗan ɗariƙa ne, in ma shi ɗan shi'a ne, domin da ɗan ɗariƙa ɗan shi'a suna da wanda sun fi sanin Abubakar da Umar da Usman da Aliyu. Kai kuma baka da su, su ne fiyayyu a wajenka. Waɗannan mutane hudun babu kamar su, sai da na Abubakar, Umar, Usman da Aliyu, Allah ya ƙara musu yarda. Duk baka da kamar su ta ɓangaren abun koyi, amma su suna da waɗanda suka fi su, wanda ma wani ma yanzu haka kamar ɓangaren su ‘yan ɗariƙu, in ka ɗauko asalin maganganunsu, wani ma yana cewa shi ne ma kama a al'arshin Allah, shi ne ya tsaya kama a matsayin al'arshin Allah subhanahu wata'ala. Wannan kuma ko wanda ma an haife shi ma ba a haife shi ba, shi ne zai zo wanda kawai shi ne in yi magana za a ɗauka. Sun ce an haife shi ya ɓuya, me ya ɓoye shi uku. Wasu suna ganin ma ba a haife shi ba zai zo. To koma ya nema dai, ai babu shari'a kamar shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shari'a kamar shari'ar Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu. Allah ya kara musu yadda. Fudail bin Iyad yake cewa na hane ka da zama da mafi da ma'abucin bid'a, dan bid'a, domin ina ji maka tsoron kada Allah ya fushi da kai. Zama da dan bid'a yakan ja maka fushin Allah subhanahu wataala, domin shi dan bid'a kullum yana ganin kamar annabi bai isar da abin da ya kamata ya isar ba ne, yana ganin annabi ya rage wani abu, to shi yanzu bari ya karasa abin da annabi ya wanda bai yi ba. Ka kuma wannan ai akwai kuskure a ciki, ba abin da annabi bai isar ba kafin ya duniya. In dai aka ce ka abin shari'a ne, to ka ɗauko abin da an rubuta shi a littafi ko na hadisi ko na fiqihu wanda annabi sallama bai karantar da tushensa ba, a ce maka wanne daga baya zo da shi, wallahi ba za ka samu ba. Shi yasa ai duk wannan littattafan ba za ka samu wannan salatul fatiha a ciki ba, irin su Muwaɗɗa da irin su sauran littattafai na Imamu Ahmad da Imamu Malik, Imamu Shafi'i da sauransu, Abu Hanifa, duka ba za ka samu salatul fatiha a ciki ba. Kai hatta littattafan da ake karantarwa a zauri, qawaidi, ahlari, ishmawi, Izziya, risala, muktasar, mudawwana da waye, duk ba za ka samu salatul fatiha a ciki ba. An kar ko akwai babin? A in akwai, kaga sai a ce a littafi kaza akwai babin salatul fati, kuma duk sun karantar da ibada ne a ciki, saboda ba ta da asali, ba ta da asali. To irin waɗannan mutanen ne wai ake ganin cewa wai za a yi haɗin kai da su a zo a haɗu a yi tafiya. Wallahi ba za a baya ba a samu an yi ba, wanda kuma ya ce zai yanzu bata ma kansa lokaci zai yi, domin ba zai yiwu ba. Ma'an bin Isa yake cewa, ko kuma saboda lokaci, Imam Ahmad yake cewa idan kaga matashi saurayi ya taso tare da ahli sunna wal jama'a, duk inda zai je, ko masallaci ne masallacin ahli sunna yake zuwa, in ɗaukar karatu zai je, zai je wajen malaman ahli sunna wal jama'a ne ɗauki karatu. Idan har kaga matashi a irin wannan yanayi, to kamar kyakkyawan fatan cewa wannan ya rabauta, wannan abin ɗinsa, samartakansa za ta yi kyau. Ya ce amma idan ka ga matashi ya taso